Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya shawarci Shugaba Bola Tinubu da ya riƙa magana da 'yan Najeriya kai tsaye kan muhimman batutuwan ƙasa, maimakon dogaro da masu taimaka masa da masu magana da yawunsa. Ndume ya bayyana hakan ne bayan wata ganawa ta sirri da ya yi da shugaban ƙasar, inda ya ce ya kamata 'yan Najeriya su riƙa jin bayanai kai tsaye daga shugabansu, musamman ma kan matsalolin tattalin arziki da rashin tsaro. Sanatan ya kuma ce matsalar rashin tsaro na buƙatar ɗaukar matakai cikin gaggawa da haɗin gwiwa. Ya bayyana fatan cewa hare-haren da sojoji ke kaiwa 'yan bindiga za su haifar da sakamako mai ɗorewa idan aka ci gaba da su. A cewarsa, ƙungiyoyin masu aikata laifuka da ke aiki a yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas da sauran sassan ƙasar na fuskantar matsin lamba daga jami'an tsaro. Ndume ya yaba da matakan da Shugaba Tinubu ke ɗauka wajen magance matsalar rashin tsaro, yana mai cewa sabbin ci gaban da ake samu sun nuna cewa gwamnati ta ƙara himma wajen tunkarar ƙalubalen. Ya ƙara da cewa idan aka ci gaba da farmakin soji, aka ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro tare da ci gaba da matsawa ƙungiyoyin masu aikata laifuka lamba, Najeriya za ta iya rage matsalar rashin tsaro tare da dawo da zaman lafiya a yankunan da abin ya shafa. Salis Lawan, Explorer Hausa.